Takfiru jami'u zunub wa ta'dil min kulli tasbihin wa zikr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan takaitaccen bidiyo ne mai ɗauke da nasiha zuwa ga wannan bawan Allah wanda halifa ne ga Dutsen Tanshi, kuma mutum ne wanda yake da kuri da hayaniya da zage-zage da nuna cewa malami ne shi na ƙurewa. Yana daga cikin masu cewa Busiri ba malami ba ne ba, kuma masu ɗauko littattafan sufaye suna yin sharri, suna faɗa abin da suka ga dama, kuma mutane ma suna ɗauka cewa haka ne, don har ɗaukansa an ya je Ghana don ya je ya kai ɗauki bayan a Sheikh Abdul Fathi ya je ya yi karatu gamsasshe ga dukkan mai neman gaskiya. To na ɗan bibiyi bidiyonsa wanda ya je a Ghana don kai ɗauki ɗin, na ji yana cewa ya yi maƙala. Akwai PDF, akwai rubutacciya. To ni dai ban samu PDF ba kuma ban samu rubutacciya ba, sai na ɗan bibiya kaɗan ɗan bidiyon nasa, sai na ga abin da na bibiya, ban jin na bibiya ya kai awa ɗaya, amma na samu gyara ya fi 30. Na samu gyara ya fi 30, wane ma 30? To wannan ne yasa zan ɗan zo da wasu ‘yan namazij na gyararrakin don mai nasiha cewa ya koma aji ya koyi Annahwul Wadih, ya fi ya dinga da'awa da ba da ilimi, don irin su in suna ba da ilimi akwai haɗari sosai ga ɗaliban da suke karatu a gabansu. A wannan na farkon za ku ji ya ce takfiru jami'u zunubi. A iya nan akwai a gyara guda biyu. Na farko dai, tunda magana ake ta kankare zunubi, ba za ka ce takfiru ba, sai dai ka ce tukaffiru, tukaffiru. Shi yasa idan ka duba Mu'jamul Wasit za ka ga kaffara, ya ce kaffara Allahu anhu zamba, kaffara Allahu anhu zamba, ay gafarahu, ya yafe mai, ya kankare mai. Saboda haka kaffara ne ba ko tukaffiru ne ba takfiru ba kamar yadda ya faɗa, ba takfiru ba kamar yadda ya faɗa. Sannan idan ma waccan ce wadda take ta kafircewa, ita tana ba da ma'anar kafircewa, kamar kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa hayakum, shi ma fa'un din damma ake mata, ba kasra ba kamar yadda ya takfiru, takfuru ne shi ma wannan, balle a nan tukaffiru ma mutum zai ji. Sannan a gaba ya ce jami'u, jami'a zai ce, saboda maf'ulun bihi ne, shi kuma maf'ulun bihi mansubi ne, ba inda maf'ulun bihi yake ɗaukar rufa, maf'ulun bihi mansubi ne. Tukaffiru jami'az zunubi, tukaffiru jami'az zunubi. To wannan na ɗaya kenan, bara mu ji na biyu.
Shine sai ya ce wal juhal, akwai kuma jahilai. Humul ladina alaniyatuhum tukhalif asraruhum, su ne mutanen da su cikin su ya saba ma wajen su, su zage ka idan.
Ɗan uwa, za ku ji ya ce alaniyatuhum tukhalifu asraruhum, asraruhum. Anan asrar shi ma maf'ulun bihi ne, shi ma maf'ulun bihi kamar yadda na faɗa a baya mansubi ne, saboda haka haka zai ce tukhalifu asrarahum, asrarahum, asrarahum zai ce ba asraruhum ba. To ba za mu ji na
Kala ya ce man sami'a sautu ahli tasawuf, wai manzo Allah ya ce wai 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 duk wanda ya ji sautin sufaye sun zo suna kiɗa muku ganga a anguwa, sun zo suna zagin ku, suna zagin sunna a anguwa, kaji fala yu'minu ala du'aihim, bai amsa kiransu ba, ya je wajen ya tsaya, kataba inda Allahi minal gafilina, wai za a rubuta shi a cikin gafalallu. Wai manzo Allah ne faɗi wannan magana, kai ka yadda? Wannan maganar nashi, wannan tatsuniya yana nan a cikin Kashful Mahjub bai.
‘Yan uwa, za mu ji ya ce man sami'a sautu ahli tasawufi fala yu'minu. Ta ina za a yi haka? Sauta a nan shi ma maf'ulun bihi ne, maf'ulun bihi kuma mansubi ne, saboda haka man sami'a sauta zai ce ba sautu ba. Sannan fala yu'minu, Ba fala yu'minu ba, saboda ta'amini ne na cewa amin amin, bai ce amin akan addu'ar su ba. Ba zan bibiya abin da ya ce a nan ba, saboda ni na zo na yi duba zuwa shakalin ne, shakalin ma bai gama tsaya ba, ina maganar ma'ana da madmuni. To man sami a sauta ali tasawufi fala yu'minu zai zamo ba kamar yadda ya karanta ba.
Tarifi Sheikh sai ya ce i'lam anna at-ta'rifa bi Sheikh radiyallahu anhu wa zikri siratihi shahirun mazkurun fi kutubi at-tariq. Yace ka sani lalle tarihin Shehu Tijjani sananne ne, abu ne wanda yake
Yan uwa, za ku ji ya ce anna ta'arifa bi shaykhi, sai ya ce wa zikiri, wa zikiri da jarrar zikiri, wa zikiri sirati shahirun wa ma'ruf. To anna ta'arifa bi shaykhi wa zikira ne, wa zikira da nasaba, saboda ma'tuf ne, ma'tufun alayhi shine at-ta'rif. Saboda haka wasalin da at-ta'rif ya ɗauka shine wanda zikira zai ɗauka, shine wanda zikira zai ɗauka. Wannan karatu ne na farko, yana cikin tawabi kai at-tawabi harka ta dafi, amma a ce wanda yake jin malamin gari ne shi bai san waɗannan ba, ko da yake maybe bisheki ce ta ɗauke shi. To kuma an kace za ka yi haɗafin ka yi shi ne akan bisheki, ta ina ma ma'anar za ta fita? Ta ina ma'anar za ta fita? To yana da kyau, Allah dai kyauta. Mu je na gaba.
Yawa malam ya ce wa nakhtar min hazi ta'rifat, daka za mu zaba daga cikin wayannan definition din al-kathira, definition din suna da yawa, ma za mu zaba daga ciki ba'dha namuzajan lil qurra'i wal bahisin, domin mu karanta ma masu karatu da masu bincike, mu zabi wasu a ciki, ba zai yi mu ɗauko ta'rif.
Ya ce wa nakhtaru min hadhihi at-ta'rifat al-kathira ba'daha ko ba'daha, ɗaya faɗa ciki, to ba'daha zai zama saboda maf'ulun bihi ne shi ma nan. Wa nakhtaru min hadhihi at-ta'rifati ba'daha namuzajan, maf'ulun bihi ne shi ma, saboda haka nasaba za ka yi mai, ba wasalin da ya mai ba, ba shi zai ba. Ɗan uwa ku ɗan ko ba za ku ji yadda ya faɗa ba haka ba ne ba, mansubi ne, nasaba zai yi mai saboda shi ma maf'ulun bihi ne.
Bi tariqa, abin da ake nufi da dariqa a nan huna ma yada'ahu sheikh min mashayikh sufiyya, abin da shehu daga cikin shehunai na sufanci zai zo ya saka al-majmu'a, wanda zai tattaro mutane min al-muridina, daga cikin muridansa, min awda'in, sai ya zo ya sanya musu wani abu yaltazi.
Yan uwa, za mu ji ya ce ma ya da'ahu shaykhun min mashayikh sufiya. Kuskure ne yi wa ya da'a nasba saboda fi'ili mudari'i ne, kuma nasibi ko jazimi bai rigaye shi ba. Shi kuma fi'ili mudari'i in nasibi ko jazimi bai rigaye shi ba, rufa ake mai, sai dai in yi ittisali da nunin nuswa ko nunin tawkid, wannan kuma sai ya zamo ma mabni. Amma in dai nasibi ko jazimi bai rigaye shi ba, rufa za ka yi mai. Shi yasa haka zai ce ma ya da'u, ma ya da'u hu ba ma ya da'a hu ba. Aka ce ya zahabu Muhammadun ilal madrasati, lan ya zahaba Muhammadun ilal madrasati, lam ya zahab Muhammadun ilal madrasati. Amma tun in dai waɗannan lan ko lam ko ƴan uwansu ba su zo kafin fi'ili mudari'i ba, to kawai rufa za ka mai. Saboda haka haka zai ce ma ya da'u, ma ya da'uhu, ma ya da'uhu.
Fi nafsi al-bab fi akhirih sharihan kalam Abul Hasan al-Bushanji. Shi da kansa a littafin ya rubuta a ƙarshen babi da ya zo sharhi, ya karɓo ya kawo maganan wato ainihin Abul Hasan al-Bushanji. Wannan
Nan ma sharihan kalama zai ce, saboda nan maf'ulun bihi ne masu bi. Kalama zai ce ba yadda ya faɗa ba, shi ma maf'ulun bihi ne masu bi. Zai da haka yan uwa, wannan a kaso 10 na abin da na gani, ban ciro kaso 1 ba, saboda ba wai burinmu ba ne mu tozarta mutum ko mu nuna bai isa ba. Mu ɗaliban ilimi ne, muna yawan faɗa. Kawai muna so mu haska mutane cewa waɗannan mutanen littattafan bayan Allah nan ma ba sa iya karantawa daidai.
Sunfin larabci kamar wannan ma baya iya karanta shi daidai ya janyo shi daidai, ina ga ya ɗauko Jawahirul Ma'ani har ya gano wata illa a ciki? Kuma a haka wai maƙala ya rubuta, ko ba mu ga rubutun ba. Saboda haka ni nasihar da nake mai shine ya koma aji ya koyi Annahu da wadih, saboda duk za mu ji mafi yawan gyararrakin da na ɗauko na fi ba su muhimmanci saboda na nuna cewa ya kamata ya koma ibtida'iyyar. Sauran da yawa waɗanda kawai kyalewa na yi shi ne za ku ga ya fi alaƙa da maf'ulun bihi. Shi kuma maf'ulun bihi nan karatu ne na Annahul Wadih na yan firamare, littafin farko, a nan mas'alar take. To wanda bai tsallake wannan mas'alar ba yanzu, dan girman Allah ya zo a naɗa shi malami ya dinga jin ba wanda ya isa, yana hayaniya yana harguwa. Wannan ya kamata, ilimi yana cikin wani hali a wannan zamanin namu. Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.